Sunana Adam Abdullahi Zango.
Jama'a masu kallon mu, a cikin shirinmu na yau mun kawo muku adadin matan da shahararren jarumin ɗan fim ɗin Kano ɗin nan mai suna Adam A. Zango ya aura. Amma kafin mu fara, ku dangwala wannan tambarin subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Bincike ya nuna mana da cewa Adam A. Zango ya auri mata shida a rayuwarsa, da kuma ce aura satin da ya gabata sun zama bakwai kenan. Matan nan sun haifar mai 'ya'ya shida gabaki ɗaya, maza huɗu da kuma mata biyu. Amina ita ce matar farko da Adam A. Zango ya aura shekara ta 2006. Ita ce uwar yaransa na farko mai suna Haidar, wanda a yanzu shi ma ya cika shekara 16 da haihuwa. Bincike kuwa ya nuna mana da cewa ba a san me ya sha auren Adam A. Zango da Amina ba. Amma dai gaban da muka iya ganowa ga kuma abin da muka ji daga bakinta. A cewar Amina, ta ce auren Adam A. Zango ya ja mata koma baya sosai a ɓangaren fina-finan Kannywood. Hakan kuma ya hana ta zama tauraruwa a ƙungiyar fina-finai ta Kannywood. Har ma ta ce da bakinta akwai wasu producers a Kannywood da suke hulɗanya da Adam A. Zango da kuma suke aminci da shi sosai, da in suka sa ta a cikin fina-finansu zai ja mata matsala Adam A. Zango, kuma Adam A. Zango zai iya samun matsala da su, abokantarsu da iya faɗuwa.
Baby, kuma jarumi a cikin fim ɗin Baby, wanda ya fito da suna Baby.
Mata ta biyu da Adam A. Zango ya taɓa aura ya saka ita ce mai suna Aisha. Aisha ta yi aure da Adam A. Zango a shekarun baya. Ita 'yar shika ce a ƙaramar hukumar Zaria da take a jihar Kaduna. Ta haifar masa 'ya'ya uku maza. Ita ma dai daga ƙarshe ba san dalilin da ya raba ta da Adam A. Zango ba.
Ya addu'an.
Wallahi a gaba da mama ne saka za ka yi kunya.
Allah sarki ya addu'a.
Matar Adam A. Zango ta uku ita ce mai suna Maryam daga jihar Nasarawa. Ba san wani cikakken bayani akan ta da kuma aurenta da Adam A. Zango ba, amma an san da cewa tabbas sun yi aure da Adam A. Zango, amma kwatsam ba da daɗewa ba auren nasu ya rabu. Bata haifar mai ɗa ba a auren nasu, sabili da haka suka rabu a cikin sirri, ba mutane da yawa suka sani sosai ba. Sai daga bisani abin ya fito fili. Bacin ita, Adam A. Zango ya sake auren wata mace mai suna Maryam Abiola, wacce ta fito a cikin shirin fim ɗin Sanan Nas, wanda fim ɗin ya samu karɓa a gurin jama'a sosai. Bacin wannan fim ɗin kuma ta sake fitowa a ɗayan fim ɗinsa mai suna Alƙawari. Sun yi auren ne a shekara ta 2013 a jihar Abuja. Ita ma kamar sauran matan Adam A. Zango, auren nasu bai daɗe sosai ba, sabida bayan ƙalilan lokaci suka sake rabuwa. Amma ita ma bayan sun rabu da Adam A. Zango ta sake yin aure, ta auri wani mai suna Muhammad. Hakan ne kuwa sabili ta shafa hotunansu da kuma bidiyon auren nata shafin yaɗa zumuntarta, musamman Instagram page ɗinta. Bacin ita, a shekara ta 2015 Adam A. Zango ya sake auren wata 'yar fim mai suna Ummul Kulsum a shekara ta 2015 daga ƙasar Cameroon. Auren nasu ne a sirrance. Ummul Kulsum ce ta fara haifarwa Adam A. Zango ya mace mai suna Mujanatu. A wata hira da BBC Hausa, Adam A. Zango ya ce ba zai faɗi wa jama'a dalilin da ya sa saki matarsa Ummul Kulsum ba. Shi ita ma dai a ƙarshe auren nasu ya mutu kamar yadda faɗa da bakinsa, amma bai faɗi ainihin dalilin da ya sa auren ya mutu ba.
Ya mama hasken rayina.
Safiya Challawa ko kuma Sufi ita ce matar Adam A. Zango ta shida da ya aura. Sun yi aure kusan shekara 3 suna tare. Cewa sun dan daɗe sosai daga wanda suka san Adam A. Zango. Amma kash, daga ƙarshe sun sake rabuwa. A shekara ta 2022 sun yi murnar cika shekara 3 a aurensu. Fan daga baya suka sake rabuwa. Amma dai ainihin shekarar da suka rabu shine a shekara ta 2023, bayan Adam A. Zango ya hana ta ɗora bidiyon ta a shafin yaɗa zumunta, ita kuma ta ƙi jin ganarsa ta tafi ta ɗora, hakan ya da kawo ƙarshen zaman aurensu. Ta yi kunnen uwar shegu ta saka bidiyon ta a TikTok, haka kuma ya jawo fushin Adam A. Zango ya rabu da ita. Kuma ya ce wannan ba shi ba ne abu na farko da zai ce ta yi abu ta ƙi.
A tunanin mutane da dama, an san cewa fitaccen jarumi Adam A. Zango ya sha auratayya mai cike da cikas a baya, inda ya rabu da matansa guda shida. A wani lokaci har Adam A. Zango ya fito fili yana cewa ba zai sake yin aure ba. Amma duk da haka, kwanakin baya da suka wuce Adam A. Zango ya sake yin aure, a aure jaruma mai suna Maimuna daga shirinsa mai suna Garwashi, wacce kuma aka fi saninta da suna Salamatu a wannan shirin. Ainihin sunanta dai shine Maimuna Musa. An yi auren ne kuwa kwana 6 da suka gabata. Salamatu ta zama mace ta bakwai wacce Adam A. Zango ya aura tun fara bayan tafiyarsa. In har dai kun ji daɗin wannan shirin namu, kar ku manta ku dangwala wannan tambarin subscribe da alamar ƙararrawa, saboda ku rinƙa samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin waɗannan. Mun gode, ku kama mana nan gaba. Kar ku manta ku shirya ɗin wannan bidiyon a shafukan yaɗa zumunta daban daban.